أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A jerin wannan zamanmakin da muke yi na bayanin hukumce-hukumcen aikin hajji da umra, mun kasance muna magana akan abubuwan da suka haramta ga wanda ya harama da aikin hajji ko umra ya aikata. Daga cikin abubuwan da muka faɗa, mun kawo magana kan shafa turare ko wani abu mai kamshi, ko mutum ya cire gashin shi ko wani ɓangare na jikin shi da yake da gashi, ya zamo ya cire gashin ko ya aske, duk ba zai yi ba. Sannan mun yi maganar kwalli, mutum ba zai sa shi don ado ba. Sai muka je kan abu na 12, shine yanke akaifa ko farci. Idan mutum ya yanke akaifar shi ko yanke farcin shi yana aikin haji ko umra, to ya aikata haramu. Sannan ba bambanci, wannan akaifar ko farcen da ya yanke na hannu ne ko na ƙafa, duk hukuncin shi ɗaya ne, ya aikata haramu. Sannan duka ya yanke ko kuma wani yanki daga ciki ya yanke, duka in yayi haka ya aikata haramu. Yankewa ya yi ko datsewa ko ɓallowa, duk hukuncin shi ɗaya ne, ya aikata haramu. Sannan ya sa almakashi ne ko ya sa irin abin yanke wannan ne da ake yanke hannu da shi, ko ya sa reza, duk abin da ya sa, in dai yanke aka yi fayayi ko yanke farcen shi, ya aikata haram. Amma idan ya zama wata lalura ce ta sa, kamar alal misali ya bugu da wani abu ko hannun shi ya bugu da wani abu, sai aka yi fashi ta daga, ta yadda in bai cire ba zai zama yana mishi zafi, duk inda ya taba wani waje a rigar shi zai shiga cikin wani yanayi, to a irin nan ba laifi dan ya yanke din. Wannan ana magana cewa shi mai aikin haji da umra ba zai yanke akai fashi ba, amma zai iya yanke ma wani. Alal misali, kuna tare da wani, shi ya gama umrar shi, kai baka gama taka ba, ya ce da Allah ga akai fata ta dame ni ko kuma tana min kaza, dan yanke mun. Wannan ba laifi dan ka yanke mishi. Taka ce ake cewa ba za ka yanke ba, kuma ba za ka sa wani ya yanke maka ba. Idan mutum ya yanke akai fa alhali ya yi harama da aikin haji, akwai kafara. Sannan kafarar ta kasu mataki zuwa mataki. Alal misali, idan mutum ya yanke akai face guda ɗaya, yatsa guda ɗaya ko kuma fiye da guda ɗaya, amma a hannun shi ko a kafar shi, to kowane ɗaya daga ciki zai mishi kafara, zai ba da mudu na abinci. Kowane ɗaya daga ciki zai ba da kafara ko ya ba da mudu na abinci. Zai kafara wacce zai ba da mudu na abinci in ya yanke yatsa ɗaya. Amma idan ya yanke yatsu gaba ɗaya na hannu ko yatsu gaba ɗaya na ƙafa, ya yanke su bayan ya yi harama da aikin hajji ko umra, to a nan sai ya yi kafara. Wace irin kafara zai yi? Zai yi kafara da akuya ne. Wancan da na faɗa na farko, wanda zai zama yatsa ɗaya ne na ƙafa ko na hannu, shi ma zai yi kafara, amma kafaran mudu ɗaya na abinci zai bayar. Amma in ya yanke gaba ɗan yatsa na hannu, a yatsa abin nan hannu ɗaya ko ƙafa ɗaya, ya yanke yatsun gaba ɗaya, to shine za a ce sai ya yi kafara da akuya. A kiyaye wannan da kyau. Yatsa ɗaya kafara shi mudu ɗaya na abinci. Yatsu gaba ɗaya na hannu ko yatsu gaba ɗaya na ƙafa, sai ya bada kafara. Ita kuma kafarar akuya ce. Idan da mutum zai yanke akaifar hannun shi gaba ɗaya da ƙafa gaba ɗaya a wuri ɗaya, ya zauna ya yanke hannaye, akaifar hannaye da akaifar ƙafa a wuri ɗaya, zai kafara da akuya ɗaya ne. Amma da a ce ya yanke ya akaifa ta hannayen shi gaba ɗaya a wani wajen, sai ya je wani wajen ma ya zauna ya yanke akaifa ta kafafun shi gaba ɗaya, a nan zai kafara da akuya guda biyu. A kiyaye wannan da kyau. Kafarar da zai yi ta yanke akaifa, in yatsa ɗaya ne, kafara da ba da mudu na abinci. Idan yatsu ne gaba ɗaya na hannu ko na ƙafa, zai kafara da akuya. Hannun shi da ƙafa duka ya yanke akaifar, in a wuri ɗaya ne ya yanke su gaba ɗaya, kafara ɗaya zai yi ta ba da akuya ɗaya. In kuma ya yanke hannaye a nan, ya je ya yanke ƙafafu a can, to shi ma ya yanke akaifa ƙafa nake nufi, to shi ma zai kafara da ba da akuya. To kaga anan zai zama akuya guda biyu in dai ba a wuri ɗaya ya yi su gaba ɗaya ba. Idan mutum, abin da nake nufi a nan shine, idan mutum ya yanke akaifar shi, Ko dai a ce ya yanke yatsa, akaifar yatsa ɗaya ne, zai kafara da mudu na abinci. Ko kuma ya yanke akaifa ta hannaye gaba ɗaya, zai kafara ta ba da akuya ko tinkiya ko rago, wannan danginsu ne. In kuma ƙafafu ne gaba ɗaya, shi ma zai yi kafara ta ba da akuya ko dangin akuya ko tinkiya idan ƙafafu ne gaba ɗaya. Amma idan ya zama ƙafafun da hannun gaba ɗaya ya yanke a kaifarsu a wuri ɗaya, kafara ɗaya zai yi da akuya guda ɗaya ko tinkiya ko rago, duk danginsu nake nufi. Idan kuma ya zama da ya yanke hannaye a nan, sai ya je ya yanke a yatsun ƙafa a nan wurin, ba wuri ɗaya ba, to nan kafara biyu zai yi, zai ba da akuya ko tinkiya ko rago a kafara hannayen da ya yanke a wani wajen, sannan kafara hanna kafa a yatsun kafa da ya yanke aka yi fasu a wani wajen, shi ma zai yi musu kafara guda ɗaya ta ba da dabba. Daga cikin abubuwan da suke haramun ne mutum ya aikata idan ya yi harama da aikin haji ko umra, shine ba zai fitar da jini daga jikin shi ba. Kada ya fitar da jini daga jikin shi. Duk wani abu da zai sa jini ya fita, kada ya aikata shi. Amma idan ya zamo rashin lafiya ya sa za a yi mishi allura, to matuƙar ya zamo allura ba za ta sa jini ya fito ba, wannan ba laifi da a mishi allura. Amma in ya zama jini zai fito an yi allura, to kamata ya kada ya bari a mishi sai ya gama aikin hajjin shi ko umra. Sai dai in lalura ce, to kuma wannan lalura za ta ba da damar a yi mishi. Ba kafara ta wajibi dan jini ya fita a jikin mutum, amma kan mustahabbi zai kafara shi ma da ba da dabba guda ɗaya. In na ce dabba, nau'in su tinkiya ko akuya ko rago ko kuma ɗan taure. Daga cikin abubuwan da suke haramun, abu na 13 daga cikin abubuwan da suke haramun mutum ya aikata idan yana harama da aikin hajji shine fitar da jini daga jikin shi. Ba zai fitar da jini daga jikin shi ba. Duk wani abu da ya san in yayi jini zai fita, ba zai yi ba. Ko da ko ya kasance wannan abin kamar irin su allura ne. Yin allura baka da lafiya, ba laifi za a yi maka, amma ka tabbata jini ba zai fito ba. Amma in ka san an yi wannan allura jini zai fito, abin da ya kamata ka yi iya ƙoƙari kada ka yi maka allura sai idan lalura ce ta yi tsanani. In ba ta yi tsanani ba, ka bari sai ka gama aikin hajjinka ko umra, matuƙar ka san idan an yi ta jini zai fito. Amma in jini ba zai fito ba, ba laifi. Idan jini ya fito ma mutum a jiki, ma'ana ya yi wani abu da jini ya fito mishi, to wannan babu wajabcin yin kafara. Amma kan mustahabbi, a wajen sai da alhamna'i akan mustahabbi zai yi kafara shi ma da dabba da zai bayar, rago ne ko tunkiya ko akuya da danginsu, zai kafara da ba da wannan, amma akan mustahabbanci. Abu na 14 daga abubuwan da suke haramun ne mutum ya aikata idan ya yi harama da aikin haji shine abin da ake cewa alfusu, fala fusuka wa fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. Ba ire-iren wannan abubuwa. Me ake nufi da fasikanci wanda ake cewa mutum ba zai yi ba idan yana aikin haji? Shine mutum ba zai yi ƙarya ba, ko ya faɗi wata alfasha, ko ya riƙa alfahari, ai mu ne kaza, mu ne kaza, duk ba zai yi ba. Ko kuma ya zama yana zage-zage tsakanin shi da wasu, matuƙar ya yi harama da aikin haji ko umra ba zai yi wannan ba. Kada a manta, ita ƙarya dama akwai haramcin yin ƙarya ko da baka yi harama da aikin haji ba. To amma ta fi muni idan kana cikin harama da aikin haji ko umra. Sannan shi alfahari, ku ne kaza, ku ne kaza, ba laifi. Mutum yana iya yin alfahari, ba laifi. Amma shi alfahari a wajen aikin haji, kayi harama da aikin haji ko umra, a nan bai halasta ba, haramun. Amma yin wannan ƙarya ɗin ko kuma alfasha ko kuma alfahari, to idan mutum yana cikin aikin haji yayi waɗannan, ba wajibi ba ne yayi kafara. Amma abin da ake so, idan mutum ya yi fasikanci, ya faɗi wasu maganganun da ba su dace ba, yana cikin aikin haji ko umra, to a nan ya wajaba ya yi istighfari. Ba kafara ne na a ce ya yanka kaza ba, a'a, nan istighfari zai idan yayi ya wadata. Za mu takaita a nan, in Allah da a zama na gaba za mu ɗora akan bayanin abubuwan da suka haramta ga wanda ya harama da aikin haji ko umra. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.